Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Maryam Rahama Sadau. Wani abu ya faru da ita a ƙasar India, sai dai kash ba kowa ne ya san da wannan abun ba. Fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Rahama Sadau ta wallafa wani hoto tare da su da wani 'yan Indiya inda ya riƙe ta, ya riƙe mata hannu. Sai dai kash jarumar yanzu ita gani take al'adarta ta koma kalar ta can. Sai dai mu addinin Musulunci ya haramta ka je namiji ya je jikin wata. Sakamakon addininmu ba haka yake ba. Sai dai kash ita jarumar ta canja addininta tare da al'adarta. Sakamakon ta koma can ƙasar Indiya inda take so ta dinga shiga kalar 'yan Indiya, inda take so ta kawo sauyi a cikin fina-finan Kannywood. Jaruma Rahama Sadau ta ce za tabbas za ta kawo ci gaba a masana'antar Kannywood. Sai dai kash ba mu san kalar ci gaban ba. Sakamakon mu addinin mu haramun ne taɓa jikin namiji ko jikin mace wadda ba muharramarka ba ce ba. Jarumar ta ƙara da cewa tabbas insha Allahu za ta kawo gyara kuma za a bi al'adu kalan na addinin Musulunci da ya tanada. Sakamakon za ta koma fina-finanta kalan na 'yan Indiya da sauran ƙasashen waje. Sakamakon ta ce an gaji da fina-finan soyayya a ƙasarmu ta Najeriya. Kuma mu bamu da basira sai wacce kawai mu yi fim ɗin soyayya shi kaɗai muka iya. To jarumar ta ƙara da cewa ita yanzu ta shirya tsaf domin ta ga ta kawo ci gaba a masana'antar Kannywood. Abin da ya kai ta ƙasar Indiya sakamakon tana so ta ga an kawo ci gaba ne, kuma tana so ta koyo aiki kala-kala a can, kuma tana so ta fara fina-finai kala na 'yan Indiya. Inda ta haɗu da babbar jarumar ta Priyanka Chopra. Priyanka Chopra jaruma ce a ƙasar Indiya wacce ta daɗe tana taka rawa a matsayin jaruma. Idan yana farkon zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.